Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a cikin wani shiri na musamman kai tsaye daga kotun shari'ar musulunci da ke Ƙofar Kudu, wanda yanzu yanzun nan kotun bisa jagorancin mai shari'a ya yanke hukunci ga Malam Sheikh Abdul Nasir Kabara cewa an yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya. Wannan shari'a dai ta ɗau sabon salo bayan da aka shafa shekara guda ana fafatawa da malamin. Shekara 1 da watanni 5 aka fafata, ake fafata wannan shari'ar, wanda yanzu haka ta kawo ƙarshe. Malam Abdul Jabbar dai an zarge sa da ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu manzon tsira, wanda aka yi ya kare kansa, kamar yadda kotun ta bayyana ya gaza kare kansa bisa ikirari da yake a littattafan da ya samo wasu maganganu wanda ake zargin ɓatanci ne ga fiyayyen halitta. Sheikh Malam Abdul Jabbar, idan za a iya tuna, a lokacin da ya jagoranci wasu muƙabala ya bayyana cewa shi fa ba ɓatanci yake ga Annabi Muhammadu ba, hasali ma kariya yake badawa bisa ga wasu hadisai da aka rawaito wanda ba su inganta ba, wanda ya ce ba su da tushe barantana makama. Yanzu dai a iya cewa ƙarshen tuka tuka tuk wai an yi wa mai dami ɗaya sata, inda yanzu haka Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara zai fuskanci hukunci idan har bai ɗaukaka ƙara ba. Hukuncin da idan mai girma gwamna bai sanya hannu ba, ba za a iya aiwatar da shi ba, shine kisa ta hanyar rataya, wanda kawo yanzu dai wannan shine rahoto da muke samu kai tsaye daga kotun mu ta musulunci da ke can Ƙofar Kudu, wanda kai tsaye wakilinmu ya rawaito mana cewa tuni aka yanke wannan shari'a ta kisa ga Malam Abdul Jabbar ta hanyar rataya tun a safiyar yau ne da 8 da misalin ƙarfe 8 na 8:30 na safiya aka kai Malam Abdul Jabbar kotu, wanda aka hana titunan wuce, aka rufe titunan kotunan saboda issue na tsaro, domin kariya ga kotu da kuma masu gabatar da kara da ma wanda ake kara. Wannan na zuwa ne daidai lokacin da komai ya karkata ga wannan shari'a a jihar Kano, musamman ma a safiyar yau, wanda tuni dama ake dakon hukuncin ko saki za a yi wa malam ko kuma gidan gyaran hali ko kuma hukunci wanda aka yi masa, wanda mutane suke ganin cewa daman malamin zai yi wuya ya iya tsallake wannan mataki na kisa ko kuma wani abu na dalili, kamar yadda rahotanni suka tabbatar mana cewa daga kotu yanzu kai tsaye tuni dai malamin aka yanke masa hukunci ta hanyar rataya, kamar yadda kafafen yada labarai na Kano ma gaba ɗaya yanzu suka rawaito. Malam Abdul Jabbar Nasir Kabara dai a yau a cikin kotun lauyansa ya bayyana cewa a yi wa malamin sassauci ga hukuncin da za a masa, inda malamin take a kotun ya miƙe tsaye ya ce baya buƙatar sassauci ga hukuncin da za a yi masa, kuma ya bayyana lauyan cewa ba da yawunsa yake magana ba. Wannan turka-turka ta yi tsamari ne a zaman kotun na yau, zaman ƙarshe da ake yi bayan da aka tashi. Yanzu haka ake ƙoƙarin mai da Sheikh Nasiru Kabara gidan gyaran hali kafin daga bisani idan bai ɗaukaka ƙara ba a game yiwuwa na yanke masa hukunci ta hanyar rataya, kamar yadda alƙali ya yi hukuncin a wannan safiya ta li ko in ce ta yau Alhamis. Da fatan za ku je gaba da yi mana subscribe da like da share da kuma bayyana mana ra'ayoyi a wannan tasha mai albarka ta AGD Channel 24. Kuma idan za ku iya tunawa cewa Malam Abdul Jabbar rikici ya tsami tsakanin shi da gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje a baya-baya, tun lokacin da ya ce mabiyansa su je su yanki katin zaɓe na ganin cewa sun kauda gwamnatin Ganduje a shekara 2023. Tun daga bisani dai irin wannan dangantaka ce ta sa ake ganin Malam Abdul Jabbar zai iya yiwuwa ba zai sha ba a shari'ar da ake yi masa, wanda a yau aka kawo ƙarshen ta. Yanzu dai abin jira a gani shine jihar Kano za su karɓi hukuncin da aka yi wa Malam Abdul Jabbar, musamman ma mabiyansa, shine abin jira a gani, wanda ake ganin cewa wannan hukunci ka iya zama wani abu na daban a jihar Kano, wanda da muke fatan zaman lafiya a jihar baki ɗaya. To da wannan muke so jama'a su ci gaba da yi mana like da share da kuma kallon bidiyon mu daga farko har ƙarshe, wanda yanzu haka kamar da nake ambata muku an yanke wa Malam Abdul Jabbar hukuncin kisa ta hanyar rataya a babbar kotun musulunci da ke Ƙofar Kudu, wanda tuni dai aka tashi zaman kotun a daidai wannan lokaci. Da fatan za ku mana subscribe da like da share a wannan tasha mai albarka ta AGD Channel 24, wanda Malam Abdul Jabbar ya bayyana cewa daman baya buƙatar sassaucin hukuncin da za a yi masa domin ya shirya yin mutuwar girma ne. Malam Abdul Jabbar ne bayyana haka yau a zaman kotun, yayin da lauyan sai ke neman a yi masa sassauci a ga hukuncin da za a yi masa. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha mai albarka ta AGD Channel 24, tashar da ke kan YouTube.